Mun ji ayoyi da suka gabata yadda Allah ta'ala ya mana bayanin wato sunnarsa ta jarrabar waɗanda suka yi imani domin a tantance imanin gaske da wanda ba na gaske ba. Kuma Allah ya mana bayani cewa duk wanda yake neman ƙaunar Ubangiji to shi na haƙiƙa ajalin Allah ne zuwa ne.
Allahu Akbar.
Kuma wanda ya ƙoƙari akan wajen yin abin da ya kamata, to amfanin wannan ƙoƙari yana koma ne zuwa kansa. Kuma Allah ya mana bayanin sakamakon waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Kuma Allah ya biyar da wannan bayani da wasiya ga mutum da ya kyautata wa iyayensa, ko da suna halin kafirci ba su yi imani ba, wannan biyayya tana nan, amma ba za a bi su cikin abin da yake sabon Allah ba. To kuma Allah ya mana bayani cewa akwai daga cikin mutane waɗanda za su ce sun yi imani, amma saboda imanin ba na gaske ba ne ba, ko kuma bai tabbata a cikin zuciya ba, ko ya aka samu ta jarraba daga wajen Allah, jarraba ta cutarwar wasu mutane, to sai su gwammace kan cewa wanda azabar Allah da jarrabar mutane. Allah ya yi bayan waɗannan ba mu'mini ne na gaske ba. To a wannan ayoyi da muka karanta kuma, ayoyi guda biyu suna mana bayanin wasu ɗabi'u ko wasu halaye da waɗanda ba su da kirki suke wa mutane kirki don su ruɗar da su, su cutar da su a cikin tafarkinsu na rayuwa. Allah ya ce, wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun faɗa ga muminai, suka ce da su, ittabi'u sabilana, ku bi tafarkinmu, ku kafirta kamar yadda muka kafirta, ku zo ku bi hanya irin hanyarmu, babu abin da zai biyo baya. In ma akwai abin da zai biyo baya, to abin da zai biyo ya fara a kanmu. Shine wal shine suke cewa da su, wal nahmil khatayakum, za mu ɗauke laifukan kurakuranku, sakamako na zunubi da hukuma ku yi da mu ya dawo kanmu, mun ɗauke muku. Mun suka ce sun ɗauke musu. Kalmar wal nahmil siga ta fi'ili amri, amma kuma ma'anarsa sharadi ne da sakamako. Ma'ana in ittaba'tumuna hamalna khatayakum, in kuka bi tafarki da muke kiran ku zuwa kai, to in amma akwai wani kuskure ko akwai wani zunubi ko akwai wata hukuma ko azaba, to mu mun ɗauke, mu ai mana azaba a maimakon ku, mun ɗauke muku. Sai Allah ya ce, wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, su ba za su iya ɗauke musu wato sakamako na kurakuran da komai ba, babu abin da za su iya ɗauke musu. Ƙarya ne. Ba wani mutum da zai je samu Allah wai wani shi zai ɗauke masa wannan azaba. Da farko dai, tafarkin tsarin Allah ba haka yake ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wani ba zai laifi ba a ce wannan ba shi ɗauko laifin kuma a ba wani, wannan ba shi tsarin Allah. Abu na biyu kuma, ƙarya suke. A san da suka ga azabar Ubangiji nan, ba za su yi dasa ɗauka ba. Da farko dai ba sunna Allah ba ce ba. Wanda yake ba da sakamako, ya ba da lada ko ya ba da zunubi, da kuma wanda yake yin ba da sakamako ga wanda ya lada ko ya zunubi shine Allah ta'ala. To shi tsarin sa ba haka yake ba. Saboda wanda ya faɗa haka ya ce zai ce da kai ka kauce wa hanyar daidai, cewa laifin ya dawo kansa, to wannan in ma ka yarda, to baka da hankali. Domin ba tsarin wanda yake ba da lada ko sakamako ba ne ba. Kuma ƙarya yake, a san da ya ga azaba, ka ji wallahi babu ruwansa. To shi ne Allah yake cewa, wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Ba za su iya ɗauke komai ba daga cikin kurakuransu. Innahum lakadibun, haƙiƙa su tabbas makaryata ne cikin wannan da'awa ta su, ƙarya suke yi. In sun ga azabar ba za su yarda su ɗauka ba. To amma duk da sun faɗi haka, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a Za su ɗauke nauyin laifuffukansu da kuma wasu nauyin laifuffukan tare da nauyin laifuffukansu. Ma'ana a nan shine za su wancan waɗanda suke cewa su saɓi Allah ɗin za su ɗauki zunubin, amma ba wai su ɗauki zunubin a kankare waɗancan ba. Na waɗancan zunubansu in sun aikata yana nan ba mai ɗauke musu, su kuma za a ba su sakamako tukwicin cewa sun ci a yi zunubi ɗin. Shi na ce wala yahmiluna athqalahum, tabbas za su ɗauki nauyin zunubin wannan abin da suka sa aka yi. Wa athqalan, za kuma su ɗauki wani nauyin zunubin tare da zunubinsu. Ma'ana za su haɗa zunubai guda biyu, ga zunubinsu wanda suka saɓi Allah da kuma zunubin waɗanda suka sa su suka saɓi Allah. Amma kuma a ɗauke wancan zunubin babu shi, a ba za a yi wannan ba. Ina ta kar a fahimci yadda ƙa'ida take. Abinda ake nufi, su cewa suke da wannan in sun yi bauta, in sun saɓi Allah, zunubin da za a kama su ya dawo kansu. To hakan ba zai yiwu ba. Wanda suka yi zunubin nan, zunubin yana kansu. Kawai su za a ba su wani zunubin ne na daban sakamakon sun sa an saba wa Ubangiji. Kamar yadda hadisi ya zo da mu, man dalla ala, wanda ya shiryatar zuwa aikin alheri, to yana da lada irin wanda aka yi aikin alheri, ba tare da an tauye wanda ya yi aikin daga cikin ladansa ba. Haka nan ma kuma wanda man da'a ila dalalatin, ko wanda ya kira zuwa wani bata, kana alaihi min al-ithmi misla athari man ittaba'ahu. Wanda ya kira akan bata, to yana da zunubin irin kwatankwacin wanda ya kira akan wannan bata din. Annabi ce min gaira an yunqasa min athamihim shay, ba tare da kuma an tauye wato laifukan waɗancan ba. Wancan ba za a tauye a ɗauko wani a baka ba, a'a, wancan ɗin yana can, wanda kuma ya umarni a yi ɗin shi ba za a bashi irin wancan zunubin. Allah ya kiyashe mu. Insha Allah ke cewa wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Sannan Allah ya ce wala yus'alunna yawmal qiyamah, kuma lalle tabbas za a tambaye su ranar alkiyama amma kanu yaftaruna, game da abin da ya kasance suke kirkira na ƙarya. Kamar irin wannan su ce mutum ya je ya saba Allah, ya saba Allah, to su za su ɗauke zunubin nan nasa. Wannan ƙarya ce. To lalle wannan ƙaryan ma Allah ce ba za a bari ba, Allah zai tambaye su ranar alkiyama akan irin wannan. To bayan Allah ta'ala ya gama ya kan wannan bayani ga su waɗannan kafirai, to daga wannan aya kuma Allah sai ya faɗakar, ya wa'azantar, aka ja hankali ga labarin wasu annabawa, wasu manzanni, da yadda mutanensu suka fanɗare musu, suka yi irin abin da mutanen Makka suke yi, kuma Allah ya halakar da su. Allah ce wala qad arsalna Nuha, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa mutanensa. Falabisa fihim, ya zauna a cikinsu yana kiransu zuwa tafarkin Allah, alfa sanatin, har shekara 1000, illa 50 aman, sai dai shekara 50. Ma'ana shekara 1000 a ɗebe shekara 50. Shekara nawa kenan yayi? Shekara 990, ai da 50. Shekara 950 yana kiransu zuwa tafarkin Allah. Kaji bayan Allah na ƙwarai. Yana kiransu illa 50 aman, domin sun kasance ina kiransu akan su kaɗaita Allah, su kasance mutane na ƙwarai, kada su dinga bauta wa gumaka, kada su dinga yin abubuwan da bai dace ba. Amma Allah ya ce, amma duk da haka Allah ya ce, fa akhadha, sai suka ƙaryata shi, suka fanɗare masa, ba su bi kiran da ya musu ba. Sakamakon haka shine Allah ya ce fa akhadhahum tufan, sai ruwan tufanu sai ya kama su, sai ya damƙe su, ma'ana ruwan tufanu ya cinye su. A tufan wato ma'ana kasan daga shine wanda abin da yake mai kewaye, wanda yake ma'ana, domin a tufan kullu ma ya tufu bi shay, da abin da zai kewaye wani abu ana kiransa tufan. Ma'ana ruwan tufan domin ruwa ne da Kewaye kowa, ya kewaye komai. Yadda ya kewaye komai, wannan Allah ya ba mu labarin kan cewa sai da ya shafa, ya game ko ina.
Inna lillahi.
To shi da Allah ya shafa akhadhahum tufanu, sai ruwan tufanu ya dilmiyar da su, wa hum zalimuna, alhali suna masu zalunta kan nan nasu, inda suke bauta wani Allah da kuma yadda suka bijirewa wato kira na annabi Nuhu alaihi salam. Allah ce fa anjaynahu, amma shi annabi Nuhu mai labarin sa? Allah ce fa anjaynahu, sai muka tsiratar da shi wa ashabas safinati, haka nan muka tsiratar da ma'abota jirgin ruwa, ma'ana muka tsiratar da shi da dukkanin wanda ya shiga wannan jirgin ruwa. Waja'alnaha, muka sanya wannan jirgin ruwa, ko kuma waja'alnaha, muka sanya wannan haditha, wannan waqi'a, wannan abu da ya faru, muka sanya shi ayatan, ya zama izina, ya zama abin lura ya lil alamina, ga talibai. Allah